Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa ƙarin fashe-fashe sun girgiza biranen Iraki a wasu ƙarin jerin hare-hare da Amurka da Isra'ila ke kaiwa ta sama. Iran ta ci gaba da kaiwa makwabtanta hari duk da sanarwar da shugaban ƙasar ya yi, inda ya alkawarin cewa za su kai musu hari ne kawai idan wato ƙasashen sun kaiwa Iran hari. Masharhanta a Najeriya na cewa kisan 'yan bindigar da aka yi a jihar Katsina a baya-bayan nan wata babbar nasara ce, musamman ma ta kwamandansu. To ko wane ne wannan jigo?
Shi Kacalla Alti ƙani ne ga Kacalla Isuhu Yalo wanda aka kashe azumin bara, kuma ƙani ne ga Ado Aleru. A baya-bayan nan kuma shine ya gayyato 'yan Boko Haram inda suka zo suna dasa nakiya a hanyar Tsafe zuwa Funtuwa kenan.
Muna kuma tafe da karatun wani daga cikin labaran gasar hikayata ta BBC. Sunana Muhammad Annur Muhammad, bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ƙarin fashe-fashe sun girgiza biranen Iraki a wasu ƙarin jerin hare-haren da Amurka da Isra'ila ke ta kaiwa ta sama. An ga ɗimbin hayaƙi ya turnuƙe sama cikin dare bayan da aka kai wani hari kan wasu wuraren adana mai a ciki da kewayen babban birnin ƙasar Tehran. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai abin da ta kira hare-hare da dama kan rumbunan mai da ta ce sojin Iraki na amfani da su. An kai wasu hare-haren ma a kan cibiyoyin mai a lardin Alborz. Yadda hare-haren suka lalata wuraren da aka hara da dama akwai alamun faɗaɗa yaƙin na Amurka da Isra'ila, inda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce akwai tsarin da suke bi daki-daki na durƙusar da gwamnatin Iran. To makwabtan Iran ɗaya sun ci gaba da samun hare-hare na makami mai linzami da jiragen sama marasa matuƙa duk da sanarwar da shugaban Iran ɗin ya yi, inda ya alkawarin cewa za a kai musu hari ne kawai idan su suka fara kaiwa Iran ɗin. An kai hari kan wani rumbun ajiyar mai a babban filin jirgin sama na Kuwait, amma hukumomi sun ce an yi nasarar kashe wutar da ta tashi. Haka ita ma Bahrain wuta ta tashi a tashar jirgin ruwanta ta Salman. A haɗaɗɗiyar Daular Laraba an samu rahoton mutuwar mutum ɗaya yayin da su ma ƙasashen wato wasu ƙasashen suka gamu da wannan hare-hare.
We've had a statement by the President of the United Arab Emirates.
Wakiliyar BBC ta ce mun samu sanarwa daga shugaban haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wanda a karan farko ya yi magana a fili, inda ya ce ƙasar na cikin yaƙi. An harba makaman roka kan ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin Iraƙin Baghdad, kamar yadda shi ma wani ginin Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Kurdistan na Iraƙin aka kai masa irin harin. Isra'ila ta kai sababbin hare-hare kan babban birnin Lebanon Beirut, inda jami'an Lebanon ɗin suka ce aƙalla mutum huɗu sun mutu a harin da aka kai kan wani otal da ke tsakiyar birnin. Haka kuma an kai hare-hare ta sama a yankunan waje na kudancin birnin inda ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ke da babbar tungarta.
According to locals we've been speaking to, there were more than 40 airstrikes.
Wakilin BBC ya ce mutanen yankunan da muke magana da su sun ce sun gaya mana cewa hare-hare ta sama sama da 40 aka kai cikin wato ƙasa da rabin sa'a. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta ce ta kai abin da ta kira hare-hare na yankan shakku a Beirut ɗin cikin daren da ya gabata kan manyan kwamandojin rundunar juyin juya hali ta Iran da ke aiki a Lebanon ɗin, sai dai bata fayyace inda ta kai harin ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen China ya ce bai kamata a ce yaƙin da ake yi a Iran ba ya ma kasance tun da farko. Da yake wa manema labarai jawabi a Beijing, Wang Yi ya ce ƙarfi ba dalili ba ne na yaƙi, yana mai gargaɗi da cewa bai kamata duniya ta koma rayuwa irin ta dawa ba ta fin ƙarfi. Yana magana ne kafin ziyarar da shugaba Trump zai kai ƙasar a wata mai zuwa, inda ya ƙara da cewa dole ne China da Amurka su riƙa kai zuciya nesa kan bambancin da ke tsakaninsu. 'Yan sandan Norway sun ce an samu wata fashewa a ofishin jakadancin Amurka a babban birnin ƙasar Oslo. Shugaban 'yan sandan birnin Michael Delmer ya ce a cikin daren da ya gabata ne suka samu rahoton fashewar. Ya gaya kafar yada labarai ta ƙasar ta Norway cewa fashewar ta faru ne a ƙofar shiga ofishin kuma ɓarnar da ta yi kaɗan ce. Ba a san abin da ya haddasa fashewar ba, amma dai ana ci gaba da bincike. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su.
Kamar yadda aka ji a labaran duniya, an sake samun tashin bama-bamai a Tehran da Isfahan da sauran biranen Iran yayin da aka shiga mako na biyu na hare-haren jiragen yaƙin Amurka da na Isra'ila. Mazauna yankin sun bayyana yadda lugudan wutar da bama-bamai suka mayar da dare tamkar rana. Ga fassarar rahoton Tom Bailey.
An ga yadda wuta ta haska samaniya a cikin dare bayan kai hari kan wata ma'adanar man fetur a Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai wani harin da ta kira gagarumi kan tankokin mai da ta ce ana amfani da su a matsayin wani ɓangare na kayayyakin ayyukan soja na Iran. An kuma kai hare-hare a wasu cibiyoyin mai a wasu yankuna da dama. Ga dukkan alamu yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran na ƙara faɗaɗa. Kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sun shirya wani tsari na ruguza gwamnatin Iran. Ƙungiyar agaji ta Red Cross a Iran ta ce sama da mutum 1,300 hare-haren Isra'ila da na Amurka suka kashe kawo yanzu. A ɗaya ɓangaren kuma makwabtan Iran sun ci gaba da fuskantar hare-haren makamai masu linzami. Duk da alkawalin shugaban Iran cewa ba za a kai masu hari ba sai idan su suka fara kai harin. An kai wa Kuwait hari a wata tashar jirgin sama da kuma harin da aka kai tashar ruwa a Bahrain. An bayar da rahoton mutuwar mutum ɗaya a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Saudiya da Qatar ma sun fuskanci hare-hare. Shugaba Donald Trump ya sake nanata kiran da ya yi na Iran ta miƙa wuya, tare da gargaɗin cewa akwai yiwuwar gwamnatin ta Iran ɗin za ta ruguje gaba ɗaya. An ruwaito cewa nan da sa'o'i 24 Iran za ta sanar da zaɓen sabon jagoran addinin ƙasar. Bayan wasu rahotanni sun nuna cewa an yi jinkiri ne don tsoron kada a kashe shi.
Awal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton Tom Bailey. To sai kuma Najeriya, inda dubun wasu 'yan bindiga ta cika yayin da suka tsallaka cikin jihar Katsina daga makwabciya jihar Zamfara da nufin kai harin ramuwar gayya. Sojoji sun ce sun halaka 45 daga cikin 'yan bindigan, cikinsu kuma har da kwamandansu mai suna Kacalla Alti, wanda bayanai suka ce ƙasur gumin ɗan bindiga ne da ke addabar wasu sassa na jihohin Zamfara da Katsina. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoton.
Bayanai sun ce tun da farko 'yan bindigan waɗanda suka taso daga jihar Zamfara sun kai hari ƙauyen Alhazawa na yankin ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar Katsina ranar Alhamis da ta gabata don satar shanu, amma kuma jama'ar garin suka nuna turjiya har ma suka halaka huɗu daga cikin maharan. Kwana guda bayan aukuwar hakan ne kuma 'yan bindigan suka sake ɗaura ɗamara da nufin ɗaukar fansa kan jama'ar ƙauyen, amma kuma suka ci karo da rashin sa'a, a cewar Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina.
An yi artabu da 'yan bindiga waɗanda suka shigo daga jihar Zamfara suka shigo jihar Katsina da neman za su zo su yi ramuwar gayya a ƙasar Musawa da ƙasar Matazu. To a kan hanyar su ne sai suka yi aron gama da su sojojin da ke aiki a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. A nan ne aka kashe 45 daga cikinsu, har ma akwai wani babban kwamanda wanda ake ce ma Alti, shi ne kamar mataimakin Ado Alero, shi ma an kashe shi a cikin wannan faɗan da aka yi.
To ɓangaren jami'an tsaro kuma fa?
Mun rasa sojoji guda uku. A wannan gaba nike ma iyalan sojojin nan ta'aziyya, nike ma rundunar sojan Najeriya ta'aziyya, nike ma al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki da ta'aziyyar risha waɗannan bayan Allah waɗanda suke ƙoƙarin kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu.
To yanzu wani hali ake ciki a wannan yanki?
Inda aka kashe waɗannan 'yan bindiga daman karamar hukumar Ɗan Musa ne a Maidabino A Ward. Mutane suna nan suna ci gaba da hidimar rayuwarsu saboda an daɗe ma ba a samu daman irin wannan artabo ba sai da mutanen suka shigo, kuma ba ma 'yan jihar Katsina ba ne.
To kana batun an samu wannan nasara, amma kuma har yanzu ana samun aukuwar hare-haren 'yan bindiga a wasu wurare na jihar Katsina.
Yanzu a jihar Katsina yawanci hare-haren da muke samu suna hitowa ne daga jihar Zamfara da jihar Kaduna. To amma mu nan ana hare-haren amma bai ta kara ya karya ba, kuma da bakin ƙoƙarin mu ga mun tsaye da abun insha Allah.
To kowane ne Kacalla Alti da kisan da sojoji suka yi wa 'yan bindiga a jihar Katsina ya rutsa da shi? Ga ƙarin bayani daga bakin Manir Sani Fura Girke, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan harkokin tsaro.
To shi Kacalla Alti ƙani ne ga Kacalla Isuhu Yalo wanda aka kashe azumin bara, kuma ƙani ne ga Ado Aleru, mahaifin shi ƙani ne ga mahaifin Ado Aleru, to kaga zama ƙanin Ado kenan. Sannan daba shi tana dajin Mun Haye da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Shi ne ya gaji wancan Isuhu ɗin ba a gurin kai hare-hare.
Ya yi ƙaurin suna gurin kai hare-haren musamman a yammacin ƙaramar hukumar Tsafe da kuma hanyar da ya tashi daga Gusau zuwa Funtuwa. Sannan a baya-bayan nan kuma shine ya gayyato 'yan Boko Haram inda suka zo suna dasa nakiya a hanyar Tsafe zuwa Funtuwa kenan. Zaka iya cewa ma ya rikide ya tashi daga ɗan bindigar daji ya zama Boko Haram gaskiya.
Hare-haren 'yan bindiga dai wata babbar matsala ce da ke ci gaba da addabar shiyar arewa maso yammacin Najeriya, al'amarin da ke ta yin sanadin asarar rayuka da dukiyoyi baya ga ƙasar harkokin noma da kiwo a yankin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har wayo a Najeriya, wata ƙungiyar makiyaya ta bayyana damuwa game da yadda ake ci gaba da kai hare-haren 'yan bindiga a wasu sassan ƙasar, al'amarin da ke haddasa asarar rayuka da dukiyoyi.
To mu babu abin da ya fi damun mu illa rashin zaman lafiya, ba abin da muke sha'awar mu ga yawon zuwa ƙasa kamar zaman lafiya da haɗin kan al'umma da walwalarsu. To batun tsaron nan idan ka zo ka duba, duk da maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa, duk da ƙoƙarce-ƙoƙarce da ake ta sama da ƙasa, kullum abun fa babu alamar sauƙi sai dai lafawa ta ɗan lokaci. Duk inda aka yi sulhu da 'yan bindiga, matuƙar ba a karɓi waɗannan bindigogi ba, igiya jike ne domin ko wani abu zai iya faruwa. Wato akwai ana rawa ana ɓoye gemu. Akwai gwamnatocin da a maimakon su fito gadan-gadan su shiga cikin harkar a yi ta a ƙare, sai su ce ba ruwansu a ciki. To ya kamata kuma gwamnatoci idan ƙananan hukumomi ne suke ƙoƙari da sarakuna, to su rufa musu baya a yi cikakken sulhu wanda za a amince da juna. Shi ya zama ɗan bindiga idan ya ajiye bindigarsa baya shakka cewa ɗan sa kai zai kai masa farmaki. Kuma al'umma kullum abin da muke faɗi ya zama sun yafi juna, kowa ya yafi ɗan uwansa, kuma kowa wanda ya asarar rai da wanda ya asarar dukiya a rekod a tallafi kowa gwargwadon tallafi yadda za a fara sabuwar rayuwa.
To a kasance da mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani a kan wannan. To yanzu kuma bari mu nufi batun siyasar Najeriya, inda yayin da 'yan siyasar ƙasar da dama masu riƙe da manyan mukaman gwamnati ke canza sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar, wani jigo a yankin Niger Delta ya fice daga babbar jam'iyyar hamayya ta PDP zuwa sabuwar jam'iyyar NDC. Sanata Henry Seriake Dickson, wanda tsohon gwamnan jihar Bayelsa ne, ya shaida manema labarai cewa irin hatsaniyar da ke cikin jam'iyyar PDP ba mai karewa ba ce, shi yasa ya raba gari da ita don samun kwanciyar hankali da natsuwa wajen gudanar da ayyukan da jama'ar mazaɓarsa ya ce sun ɗora masa. Ga ƙarin bayani a rahoton Ahmad Wakili.
Tsohon gwamnan jihar Bayelsa, Senator Harry Seriake Dickson, ya fice daga babban jam'iyyar adawa ta People's Democratic Party (PDP). Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan siyasar Najeriya ke sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. To kowane dalili ne sanya shi sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NDC?
Let me begin this way. I've been a faithful and committed member of the People's Democratic Party.
Bara na fara da shaida muku cewar ni tsohon ɗan jam'iyyar PDP ne da ni aka kafa ta, amma ganin yadda jam'iyyar ke tangal-tangal, hakan ne yasa na fice daga cikinta zuwa inda nake gani zan taimaka da irin gogewar da nake da shi a siyasar Najeriya. Kuma 'yan Najeriya sun san da cewa ni ba kamar sauran 'yan siyasar ƙasar ba ne da ke sauya sheƙa daga wancan zuwa wannan. Lallai za mu yi iya ƙoƙarinmu na ganin Najeriya ba ta kasance ƙasa mai jam'iyya ɗaya tilo ba.
A one-party state in Nigeria cannot happen. Our history does not support it.
To ko baya ganin ficewar da ya yi daga jam'iyyar PDP zai shafi dangantakarsa da mai gidansa, tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan?
Lalle ni ɗan siyasa ne mai daraja shugabanni, na kuma daɗe ana gwagwarmaya da ni wajen gina Najeriya, kuma samsam wannan sauya sheƙa da na yi ba zai shafi dangantakata da tsohon shugaba Goodluck Jonathan ba.
To ko yaya sabuwar jam'iyyar NDC ta ji da wannan babban kamu? Senator Chifas Moses shine shugaban sabuwar jam'iyyar ta Nigerian Democratic Party (NDC).
NDC indeed is a newborn baby.
Jam'iyyar NDC sabuwar jam'iyya ce da za ta kai 'yan Najeriya ga tudun mun tsira. Kuma wannan mataki da Sanata Seriake Dickson ya ɗauka abu ne mai kyau da zai sake gina Najeriya. Domin kowane ɗan siyasa da ke neman mafita, to lallai NDC ita ce hanyar da ta dace. Dukkanmu da ka gani a nan muna tafiya ne a matsayin tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
Ana ganin 'yan siyasar dai a Najeriya kan tsira, saboda babu wata tartibiyar doka da za ta taka musu birki wajen sauya sheƙa, kana su kuma tsira da makamin da suka samu a bisa doron jam'iyyar da suka watsar. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To yanzu agogonmu na nuna cewa ƙarfe 7 na safe ne saura minti wato 16 a Abuja da kuma Disina da ke jihar Bauchi a Najeriya. Haka yake wato ƙarfe 6 kenan saura 16 minti 16 a Nima da ke Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattauna a kan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.